Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, shirin mu da ya gabata, mun tsaya daidai inda bayan Rabi ta koma gida ta bayyana wa mahaifiyar mu komai. Zancen ya girgiza ta ƙwarai da gaske, duk yadda take da dauriya sai da hawaye suka zubo mata, ta saka haɓar zaninta ta dinga sharewa. Abin da ita kanta Rabi ba taɓa gani ba. Saboda haka sai ta miƙe ta gyara zaman mayafinta ta fito daga gidan ta iso wurina. Na yi matuƙar mamakin ganinta, amma yadda na ganta jiki babu ƙwari sai ta kashe min gwiwa murnar ganinta ta disashe. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara, wanda Hauwa Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Tejigum ta dinga ƙarewa ɗakin kallo, wani irin takaici na shigarta da tunanin gaskiya an cuce ni. Mun yi 'yar hira sai na ce, shi Ibrahim ɗin ne ya kawo ki? Kallo na ce kaɗan ta ɗauke ido ta ƙurawa tagar ɗakin da nake ido mai kama da tagogin tantabaru. Har ina tunanin tamkar ba za ta bani amsa ba, sai kuma ta waiwayo idon ta cike da hawaye ta warware min komai. Na zindima ihu tun da ni da mahaukaciya a lokacin marabar mu kaɗan. Na ce ni Mariya na shiga uku. Na zame wa mutane sanadin shiga fitina kala-kala. Daga wannan sai wannan. Ihun da na zuba sai da Saratu ta shigo, saboda ina ji suka gaisa da Rabi tana tambayar mu lafiya. Na zaburo a guje tamkar zan banke ta har sai da ta kauce. Na dinga nuna ta da yatsa ina kuka da hawaye da majina. Na ce na rantse zan ci mai mutuncinki. Ki shawarce shi da babban murya. Billahi lazi zan babbaka muku gidan nan gaba ɗayan ku ƙone. Ban ƙi ba har da ni. Akan me zai nemi nakasa ni ta kowace fuska? Ya saka an saki uwata, bai ishe shi ba, shine yanzu ya ɗebe su gaba ɗaya ya kai su aka kulle. Abinda ba su taɓa shiga ba, haka kawai babu laifin tsaye babu na zaune. Sannan sanadin hakan an maido ‘yar uwata daga nata gidan auren da take matuƙar farin ciki da shi. Wato so yake kuma ya ga bayan iyayen nawa guda biyu ko kuma su haukace ko ciwon zuciya ya kashe su. To wallahi bai isa ba, kafin ya fara aikata hakan ni zan fara a kansa. Ina gama faɗin hakan na warto hannun ‘yar uwata, ni ko mayafin ban tsaya nema ba. Ina zaton ɗan kwalin da nake jin sa a kaina shine mayafin. Zani a hannu, takalmi gamin gambiza, slippers da kuma mai tudu. Ni ban ma kula ba, haka nan a fujaja muka fito. Muna kallon baba yana tare da jama'a a waje. Ba mu ko dubi inda suke ba, na ja ta muka fice daga layin. Mun yi nisa sosai har mun kusa zuwa titin, daga cikin lungun mu akwai 'yar tazara sosai, sai ta ja ta tsaya ta ce, Mariya nutsu, wai ina za mu? Na dubi gefe na face majinar da ta cika min hanci na ce, Rabi, gidan Baba Bello za mu. Ko ya ƙi ko ya so mu ɗin nasa ne. Ba zai yiwu a ce a zuba wa baba ido ba. Yayi ta yin abubuwan da ba su dace ba tamkar baya da kowa daga sama ya faɗo. Baba Bello nasa ne, baya da kowa a garin nan sama da shi. Ko yaƙe yake masa dole shi ne nasa. Don haka shi za mu samu, Rabi, ko don aurenki ba zan taɓa so a ce shi kenan na zama sanadin ƙaddarar mutuwar auren kowa ba. Ba zai yiwu ba. Ta amince da shawara ta, muka ƙarasa titi muka hau mota zuwa gidan Baba Bello. Yadda suka gama a su kwana sun firgita da gaske, musamman ni da kallo ɗaya za ka yi min ka gano a firgice nake. Da yake ko mayafi babu. Da na samu natsuwa ne na yafa ɗan kwali ya zama mayafi gaba ɗaya. Baba Bello ko yana nan bai je makarantar da suke ɗaukar karatun dare ba. Muka zube a gabansa duk mu biyun muna faɗa masa, shi ma duk kawaicinsa ransa ya yi matuƙar ɓaci. Makullin motarsa kawai yawarta ya ta samu a gaba, bai ce mana komai ba sai da muka iso ƙofar gidan Malam Sadi. Bai yi fakin a ƙofar gidanmu ba, sai kai tsaye ya banko ƙofar motarsa da ƙafa har tana cize masa babbar riga. Ya barce ta bai kula ba har ta yage tana reto. Ranar Alhamis ce, saboda haka Malam Sadi baya da ɗalibai 'yan ɗaukar karatu. Sai dai akwai mutane biyu a bakin shagonsa, ƙila wani ne a ciki. Cikin matuƙar ɓacin rai Baba Bello ya wuce jama'ar fu har suna tunasar da shi da akwai wani fa a ciki. Kuma su ma jiransa suke yi, bai ko kula ba ya saka kai. Labulen ɗakin kawai ya fara ɗagawa ya aje kan ƙofai. Gaba ɗayansu suka ɗago don babu tsammani suka gan shi. Malam Sadi ya saki fuska ya ce, a bismillah, maraba, shigo daga ciki. Tsayuwa ya a bakin ƙofar yana kallon su ɗaiɗai. Sai da Malam Sadi ya masa magana sannan ya tanka. Ya ce, ba zuwa ne zan zauna ba. Zuwa ne na gargaɗe ka na kuma ja maka kunne, duk abin da kake muna kallon ka. Ba kuma tsoron ka ne muke ji ba.
Da za ka mai da mutumin kirki mai daraja wanda ya san abin da yake ya zama haka? Ka ta sa shi yana ta yin abubuwan da ba su dace ba. A dalilin ka ya saki matar da zuciyar shi taɓa ƙauna. Sannan ya ɓata da kowa, ciki har da ni ɗan uwan zumuncinsa da gudan jininsa. Wallahi ba zai yiwu ba, kuma muna kallo auren da bai kai shekara ba da aka gina shi akan ƙauna ya rushe ba. Saboda an dawo mana da 'yarmu sakamakon cin fuskar da ka yi wa danginsu na sa a kulle su, ba su ji ba ba su gani ba. Saboda son zuciya da ƙoƙarin raya naka auren da ba a gina shi daidai ba. Zuwa ne da babban murya ina faɗa maka tun muna shaida juna ni da kai, ka nemi takarda da biro ka rubuto min takardar sakin auren Mariya. Ba ta son ka, ba ta son auren ka, mu ma ba masu. Idan shi yaya ya zama yadda ka mai da shi, to ba shi kaɗai ba ne, ba wai daga sama ya faɗo ba. Muna nan a fake a bayansa, mun kuma isa mu ce a yi a kuma ji a aikata. Idan ba haka ba, ni zan nuna maka kai ɗin ƙaramin ɗan duniya ne kuma na ƙauye. Wallahi sai na kai ka an ɓoye min kai ta inda danginka ma ba za su ƙara jin ɗuriyarka ba. Duk wannan maganganun cikin zafi da Baba Bello yake. Malam Sadi ƙasa da kansa yana ji. Da ya ji maganar saki har da zagi, sai ran shi ya ɓaci ya ce, to ai kai ɗin baka isa kai min tsaye ka ce na baka takarda ba, domin ba a gurinka na nemi auren ba, ba kuma kai ka bani ba. Saboda haka baka isa ka faɗa min wata magana ba. Magana ni da mahaifin da ya haifo ya ci tsakaninmu. Ya kufula ya danna masa zagi a karo na biyu ya ce, zan ci mutuncinka, zan nuna maka ni na wuce na kuma isa, yayin da na saka jikinka ya gaya maka muka kuma zauna teburin shari'a. Ba a yin aure ba kuma a san kaɗin. Kai ɗin me? Banda ƙaddara wane ne zai yi sha'awar haɗa zuri'a da wawa irinka wanda bai san kowa ba sai kansa? Malam Sadi ya ce, idan ni kuma kai wa haka, wallahi na yi rantsuwa sai ka raina kanka. Idan aka yi maka magana ba za ka iya ɗaga kai ka amsa ba. Baba Bello ya ƙara ɗora masa wani zagin ya ce, tun jama'ar da ke tare da su suna ƙoƙarin sasanci har suka yi kaɗan, jama'ar kuma da suke can ƙofar gidanmu tamkar za a ba wa hamata iska. Musamman dai Baba Bello da yake tsalle tamkar ya tashi sama don tsananin fushi. Idan kai ka isa, kai ka nuna min ka kai babban shaiɗani, ka ɗau raina kawai ka huta. Ƙarewar mugun abin da kake son mai da ni. An faɗa maka buzu gadon babanka ne kai kaɗai. Mu ma mun san shi, mun kuma iya zama a kansa, mu zuba shege ka fasa ni da kai. Idan shi ka hau kai galaba a kan yaya, mu kayi kaɗan, mu zuba. Da ƙyar da jibin goshi aka fiddo Baba Bello daga shagon, ya ce su zama shaida. Ya ba shi kwana 7 duk abin da yake cike sakar masa ‘yarsa, wallahi idan ba haka ba sai dai duniya ta tashi a ranar Alhamis ba Juma'a ba. Shi ko Malam Sadi ya ce masa bai isa ba, dan ba shi ne ya ba shi auren ‘yar ba, balle har ya ƙwace. Ya ce to shikenan za a ga ɗan halak. Ko da hayaniya ta yawa, mutanen da suke tare da Baba suka zo rabo suka kuma ga Baba Bello ne, sai suka koma suka faɗa wa Baba ya zo ko shi zai ce a ji. Shiru ya bai kuma tanka ba, illa ƙasa yayi da kansa ya shiga cikin nazari. An ɓamɓaro Baba Bello. Mu kuma muna tsaye a ƙofar gidanmu, ya fito ya ta samu gaba zuwa cikin gidan, faɗi yake ku shiga in gani. Ku zauna, idan ya koro ku ku tattaro kayanku ku dawo gidana, ba wai shi kaɗai ba ne mahaifinku. Da za mu zuba ido ana mai da rashin daidai daidai, ba zai yiwu ba. Wani irin yanayi nake ciki mai daɗi, aƙalla yau ko da ba a mai da ni mai ‘yanci kai tsaye ba, an dai nuna ni ma ina da gata. Za kuma a yi tsaya min. Da matuƙar farin ciki muka shiga. Baba Bello ya nemi kujera ya zauna yana tsiyaye ruwan bala'i. Ƙila duk abubuwan da bai samu damar faɗi ba ne yake faɗi yanzu. Ya rantsuwa ko da fansar ransa ne sai ya ba da shi akan auren nan. Ba zan koma ba. Ya dubi innar mu, to ke ga su nan. Kina nan zaune shiru-shiru da kawaici shi zai kashe ki. Ki ta zuba ido, ‘ya'ya dai naki ne. Idan sun gyara kin fi kowa jin daɗi, idan kuma kin zuba ido sun ta gayyare ke kika jiyo. Don kowa rai yayi wa daɗi, bai kai mai shi ba. Ga su nan, da ya ce wani abu ki turo min su gidana, ni na san yadda zan yi da su. Ya miƙe yana ƙoƙarin tafiya, ta matsa ta jingina da bango, ta magana da ƙarfi tamkar a nesa take, ta ce ya Allah. Idan ta yi walwalte wani luhu za ta faɗi, gabaki ɗaya mu muka isa gare ta.
A guje muka riƙe ta. Ta faɗa ƙirjina tana wani irin ƙaƙƙarfan ni. Gaba ɗaya muka rikice mu duka. Na rusa ihu na ci na shiga uku, Allah don girman ka ka rufa min asiri, inna ta don Allah ki yi haƙuri. Ta ya kito magana da ƙarfi ta ce babu abin da kika min, na yafe muku, Allah ya kyautata rayuwarku. Ku kula da zumuncinku, ba ku da kowa sai kanku da 'yan uwanku. Ku kyautata zamantakewarku, na yafe muku, na yafe wa duk wanda na sani. Ku nema min yafiya gun duk wanda ya sani. Muka fasa ihu muka dinga kuka, inna kada ki ce haka, inna menene haka, ki yi haƙuri don Allah. Ta limshe idon ta wani irin gumi yana keto mata. Baba Bello da yake tsaye kyam ya ce kai ku matsa nan, ku kama ta mu wuce asibiti. Mu biyu muka kasa rungume ta don mu kai ta asibiti, dole shi ya sa hannu muka tarairaye ta. Muka kai ta motar shi, wallahi ko ta kan baba ba mu bi ba. Muka kwashe ta zuwa asibiti, a mota tana ta kakarin amai. Wani lokaci baya zuba sai majina. Da ya lafa sai ta yi salati, sai ta ce kanta yana ciwo kuma ba ta gani. Mu kuma sai mu rushe da kuka, Baba Bello yana ta falfala gudu. Haka dai muka isa da ita a asibiti, nan da nan likitoci suka bata gado aka yi mata rubdugu don bata taimakon gaggawa. Aka sanya mata ruwa da allurai kafin wani lokaci bacci ya yi gaba da ita. Muka zauna tsuru muna kuka cikin tsananin tashin hankali mai yawa. Gaba ɗaya na fita daga lissafi don zuwa lokacin ban san a wane matsayi zuciyata take ciki ba. Tana ma tunani tana aiki ko oho ko ba ta yi. Ni dai kawai gani nan zuru ido na kan innarmu ina ta ƙididdige yawan shiga da fitar numfashinta. ‘Yar uwata ita ce ta jarumtakar ɗauro arwalla, ina ta kallonta tana kabbarawa tana sallame har lokaci ya ja sosai. Dare ya rufa baka jin motsin komai da kowa sai dai na marasa lafiya wanda ciwo ya matsawa. Innanmu ta samu bacci sosai bata farka ba sai dai idan ta motsi na zabura na isa gare ta. Idan ta ci gaba da baccinta kuma sai na daɗe kana na zauna gefen ƙafarta. Babanmu kuma bai zo ba, Baba Bello ne ya gama faɗi tashinsa har ƙarfe 1 dare ya haƙura ya wuce gida. Da niyyar da asuba zai dawo. Na yi mamakin abin da ya hana baba zuwa, to amma mu ta innarmu muke. Abin Allah cikin rahamarsa wuraren asuba ya sai ta farka garau har ta kira sunanmu. Muka taso a guje don bacci ko na sisi ba mu rintsa ba. Rabi kwanan sallah te, ni kuma na yi kiɗimewar da har ban iya tuna ko kuma in yi abin da ya kamata. Illa ne ta zuba mata ido duk iya motsin da ta yi. Muka zagaye ta muna yi mata sannu da jiki. Ta ce alhamdulillah tsananin da kanta yake yi ya yi sauƙi, ba ta jin komai sai rashin ƙarfin jiki. Wannan kuma ciwo ne wanda ta yi na kwana ɗaya. Muka kai wani lokaci muna ‘yar hira kaɗan-kaɗan tana ta ƙoƙarin kwatanta mana mu yi haƙuri mu kuma lura da duniya. Kada mu taɓa barin wannan abin da ya faru ya yi tasirin da za mu ɗarsa wani abu game da babanmu. A iya saninta ta shaide shi a mutumin kirki mai jarumta wurin hidimar iyalinsa. Abubuwan da yake faruwa ita kanta idan ta aje shi bisa mizani, takan yadda akwai abin da ya sha kansa, ya rufe masa ido, don ba zai gane illar da aibin abubuwan da yake yi ba. Amma idan muka yi haƙuri lokaci ne kuma komai mai wucewa ne. Te ta faɗa mana mahimmancin junanmu da yake bamu da wani makusanci da ya fi junanmu, mu kyautata zumuncinmu da ƙauna mai yawa da taimakekeniya kuma mu riƙe danginmu duka biyun sosai bamu da sama da su. Ta jaddada mana mahimmancin inna ta gare mu, te ta tunasar da mu nagartarta. Na yi kwaɗayin a samu daidaito a tsakaninta da babanku. Da ina da wani iko sama da wanda nake da shi a yanzu da na tursasa shi ya maido ta. Amma ina ta addu'a Allah ya cika min burina. Ne sauri na ce amin inna, ki yi shiru abinki maganar kar ta yawa. Idan kina ta gaya mana haka zuciyoyinmu karyewa suke, wani irin tsoro yake ratsa mu. Murmushi ce har ta buɗe baki za ta yi furuci sai kuma ta maida bakinta ta rufe ta rufe idonta a lokaci ɗaya. Ni ma sai na kwantar da kaina a jikin ƙarfen gadon na rufe idanuwana. Zuciyata ta sanyi, hankalina ya kwanta. Nan da nan sai na ji bacci ya rinjaye ni. A nan inda nake zaune sai ban buɗe idon ba, na ci gaba da yinsa a hakan. Ba zan iya cewa komai ba sai dan muryar Baba Bello na ji a kanmu. Ashe mu duka baccin muka yi, har ba mu san an shiga masallaci ba har ma an fito. Ne firgigit na wartsake haka Rabi, ido na cikin idanun babanmu, gaba na yi wani mummunan faɗuwa. Ne saurin durowa a gadon na tsuguna ina gaida shi ni da Rabi, hannu kawai ya ɗaga mana gaba ɗaya idanuwansa na kan innarmu.
Zuciyata ta yi sanyi, Allah ya sani na ƙullace shi a ganina ko mai ta yi masa ko mai ya faru ya kamata a ce ya yi watsi da ita irin haka. To, da fa babu Baba Bello wa zai ɗau ɗawainiyar ya kawo ta asibitin sama da shi. Aurena da Malam Sadi ya sauya wa Baba halinsa na tausayi da ƙabƙab da iyali. Duk da dama an san shi mai zafi ne kuma kaifi ɗaya ne. To amma idan aka kwatanta masa yana ganewa. Baba Bello ya ce bacci kenan kuka samu har ita. Yaya sauƙin jikin nata? Rabi ta amsa da sauƙi. Ita ta samu bacci sosai sai wuraren asubahi ne ma ta farka. Ta kuma farka da daɗin jiki har mun yi hira da ita. Sai kuma gaba ɗaya mu bacci ya ɗauke mu har ma ba mu yi sallah ba. Shaiɗan ya rinjaye mu. Baba ya juyo kalle mu, baccin asara kuka yi. Ita kam tata ta riga da ta ƙare, ba bacci take yi ba, Allah ya yi mata rasuwa. Duk duniya babu kalmar da ta gigita ni sama da wannan, don iya matuƙar kiɗima. To na yi ta har ba zan iya kwatanta irin yadda na ji ba. Sai dai wanda ya ɗanɗana ɗacin rashi irin wannan na mahaifiya, kuma mutuwa irin wannan babu wani ƙwaƙƙwaran ciwo mai tsayi. To shine zai iya gane irin yanayin da nake ciki. Kuka muka fasa, baba ya saurin daka mana tsawa da cewa kada ku kuma yi mata kuka irin haka. Baki da hankali ne zaki ɓata mata gawa? Ita tata ta ƙare, Allah ya mata rahama. Mace ce ta gari, in Allah da aljanna ce mafi girma tukwicinta. Na lamince mata, na yafe mata duk wani ɓatanci da aka samu a halin zaman aure. Allah ya jaddada rahama a gare ta. Saboda haka sai Rabi ta toshe baki tana kuka da zubar da hawaye, can ta kuɓuce ta ce, "Oni, wai ni haka duniya take dama, ita mutuwa haka take?" Ina jin ni kyakkyawan motsi ma na kasa yi, banda mazurai da zara ido. Sai dai wani irin numfashi da nake yi. Baba Bello tsugunnawa yayi ta kuka da hawaye sosai da sosai. Baba kuwa a jikin kanta ya zauna yana ta karanta mata addu'o'i. Sai da suka samu natsuwa suka nemi taimako aka fitar da ita waje aka saka ta a mota, sai kawai mutanen unguwa suka gammu da gawa. Kai, duniya dai zancen banza ne. Irin yadda mutane suka dinga jin mutuwar da alhinin abin da yawa yake. Kowa ya shigo sai ya raɓe cikin sanyin jiki da nadama tare da yi mata addu'o'i don fatan rahama gare ta. Kuma duk wanda ya zo da ya santa sai ya zauna yana zana kyawun halayenta da ɗabi'u da kyautatawarta. Ina ta kallo kowa yana ta kuka da alhini, ban yi kuka ko ɗaya ba tun da muka dawo da ita. Banda zara ido da nake wanda ni kaina a jikina ina jin tamkar idanuwana za su fito waje har aka yi addu'ar uku. Abin da kawai na san ina yi sallah, shan ruwa, da kuma idan an min gaisuwa an ce Allah ya ji kanta nakan saurin amsawa da hanzari. Amma ko bacci bana iya yi, sai dai idan dare in ta juyi ina ƙarawa har a kira, sannan na shiga cikin danginta da wasu daga na babanmu da suke kwana tare da mu. Inna ta Mariya irin kukan da ta sha abin ya ɓaci. Ta rame sosai, kullum take zuwa gidanmu ta yini, sai dare sosai take tafiya, idan Ibrahim ya zo sai ya maida ta. An yi kwana 4 ta same ni a ɗaki na yi rigingine ina ta ƙirgen silin. Tunani ne wanda ni kaina ban san irin tashar da nake kamowa ba. Tun da gab nake da na ƙarasa zarewa. Tana shigowa na tashi ina rangaji, jirin yunwa da rashin bacci da tsananin damuwa. Ta ƙare min kallo sosai, sai da na zauna sannan ta ɓalle jakarta ta fito da wani rubutu ta danƙa min. Na amsa na kalle ta kallon mai isar da saƙon tambaya. Ta ce maza shanye shi Mariya, ko zuciyar taki za ta risina. Ban yi musu ba don na riga da na yi imanin komai daga gare ta sahihi ne a gare ni. Kuma manufarsa alheri ce. Sai na bismillah na fashe ledar na zuƙe tas na aje ta, ta ɗauke ta maida cikin jakarta. Ta ce Allah ya baki dangana, cikin raina na ce amin. Ba a yi wasu mintoci masu yawa ba gaba ɗaya ciki na ya juya. Na yi ta kwarara wani irin amai wanda ya bani mamaki saboda rabona da sa abinci a cikina ni dai tun ranar da na wuni gidan Rabi. Sai dai ruwa, ban son komai, komai ji nake yi. Na wadata da barin shi. Gaba ɗaya 'yar sauran lakkar ta ƙarasa zarewa, dole na bi umarnin ƙwaƙwalwata na mai da kaina ƙasan leda na kwanta. Duk da 'yar hayaniyar jama'a bata hana bacci yin gaba da ni ba, baccin da rabon da na yi shi tun.